Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Bayan mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yanzu yanzu ku saurari wani tsokaci da muka ci karo da shi na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da Sheikh Dahiru Usman Bauchi kan wasu kurakurai da ya yi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu ne muka ci karo da wani bidiyo na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya taɓa tsokaci a kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kan wata fassara da ya yi ta Alƙur'ani mai girma, wacce a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kuskure ne fassarar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi, wanda Allahu Akbar. Yau gaba ɗayansu an wayi gari babu mai jin ɗaya a cikinsu, babu wanda zai gaya wani wata maganar balle har ya mayar masa ko kuma ya gaya masa gaskiya. Duk an koma ga Allah, an bar mabiya. Wanda ya ɗau gaskiya a lokacin da yana raye ya huta, wanda kuma ya ƙi ɗaukanta to yanzu babu yadda za a yi kuma ya ɗauke ta. Da wannan muke cewa a yi sauraro lafiya kan martanin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wancan lokacin.
Wannan zai haɗu da Allah. Allah ya ɓatar, ya ɓata, ya ɓatar. Yawwa, Allah ya masa talala kuma istidraji. Yawwa, yana ci gaba da ɓatarwa. Yawwa.
Shi kogon yana nan, amma yadda ake a wa'insu gurare ya fi Bauchi saboda man
Wallahi wannan tsohon sharrin da ya yayi, wannan tsohon ai ba zai gama lafiya ba, za ku gani.
Insha Allah.
Sai sa ma Allah ya masa nisan kwana don ya daɗa ɗiban. Inna ma nu'akhiruhum. Me Allah ya ce? Allah ya ce ina muna masa jinkiri don me?
Liyazdadu isman.
Liyazdadu isman. Su ƙara ɗiban kaya su tafi da shi kaya ka don haƙƙin mutane ma da ya ɓatar ma Allah ba zai shiryar da shi ba. Duk wannan dubban mutanen da ya ɓatar shikenan shi ya shirye je tafi aljanna, su su tafi wuta, tare za su tafi da su. Dan wallahi ya ce liyahmila awzarahum kamilatan yawmal qiyamah.
Liyahmila
Ya Allah, wallahi kaga barnar da suke yi, barnar da suke yi. Kuma ni duk a matsalan shine a cikin jahilci. Wallahi ba su kai ambace su ba, da na gaya muku su ba su kai ba wallahi. Wallahi ba su kai ba. Almajiranmu ma irin su attention, in ka kasa su 100 ba su kai ɗayan sama ma ilimi ba, kashi ɗaya ma ba su kai ba. Hayaniya ce kawai da rashin kunya da ya koya musu. Wai sama tana kewaye da shi, kamar yadda ina cikin ɗaki ma ɗaki ya kewaye da ni. To tunda ni ma ina cikin ɗaki ya kewaye da ni, ai kaga kenan ɗakin ya fi ni girma, sai yasa na shiga cikinsa. To Allah ma kenan sama ta fi shi girma kenan, sai yasa ya shiga cikinta. Ai da ba ta fi shi girma ba, ai da ba zai wuce ba, ba zai shiga cikinta ba. Don Allah ka ci wannan, don Allah. Yanzu kun taɓa jin wannan magana bakin wani ahlus sunna a duk duniyar nan? Allah, Allah karɓa mu da sharrin biɗa, biɗa shegiya ce. To abin da ake fassara fi ɗina shine ala, kun amince Allah wanda yake sama. Kuma sama shine duk abin da ya sama da kai ana ce masa sama. Duk abin da yake ya kere ka sunansa sama. Amma ba wanda ya ce wai Allah yana cikin sama cikin ta kamar yadda yake cikin ɗaki, ko kamar mutum yana cikin ɗaki, ba ko yana cikin mota, ba wanda ya taɓa ɗan wannan, ba wanda ya taɓa ɗan. A amintum man fis sama'i, kun aminta Allah wanda yake sama, an yaksuba bikum al-arda, ya girgiza ƙasa ta tsage da ku ku auka. Fa iza hiya tamur, ta zo tana kaɗawa, tana girgiza, tana barkewa, duk ko ina ta yi rami kawai kowa ta auka, kamar yadda aka zo girgizan ƙasa ba tana tsagewa ba kowa ta auka. To kun amince Allah ba zai haka da ku? Allah ba mu amince ba. Allah ba mu amince ba. Yawwa. Allah mun tuba. Allah kai mana gafara. Allah kuma karka halaka mu da wawayen da ke cikin mu, wawaye. Wawaye. Allahumma la tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna.
Amin.
Allah kada ka halakar da mu ko ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu Suke faɗa ko suke aikata. Allah kai mana gafara. Alaikum assalam.
Wato wannan magana na cewa ana cewa Allah na cikin
Masu wannan magana cewa Allah yana cikin sama.
Suna da bakin magana ne da su suke cewa Allah na cikin
Maganan kenan. To ai nace maka Malam Sagiru, rashin kunya ne da iskanci kawai. Ku da kuke ɗaki da tarbiyya na ganin Allah, a ɗaki ba suke ci suna ganin Allah. Kai komi ma Allah ne ma auren su ma. Komi ma Allah ne, wahdatul wujud. Kuma wannan shine zai zo yi magana akan tauhidi, ya ce me? In ban da rashin kunya an samu Najeriya ko ya faɗi son ka, me za ka ce wa mutane? Babban zindiƙin cikinsu Ibn Arabi yake cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuhum. Da kare da alade ma suka ce alloli ne a wurinsu. Wa mallahu illa rahibun fi kanisatihim. Allah ma mai bauta ne a cikin cocinsu. An ra'asul jarima ya san wannan. Wannan shine zai zo har ko da yake ya ce wai almajiransa suna cewa ba sa son a ce ra'asul jarima. O ba kwa so ko? To ni kuma da kuke ce Dr. Jaki fa, Dr. Dabba fa, wato wanzami ba son jarma ko? Shi da ya ce mun ni shege ne dan zina fa, ya fito ya janye? Akwai bulala 80 ma a bayan tsoho bayan ya mutu. Don ban yafe ba, ban yafe ba da kace mun ni dan zina ne. Ina da bidiyon kuma a bakin su almajiri suka ɗauka suna ce mun dan zina. Alhali ina da uba, har ma na ci gadon babana, ina ma da wanda muke uba ɗaya suna raye. Ko ba su taɓa jin wannan magana ba sai a bakin rasul jarima. In bai zai ba rasul jarima ba me shi? In ba ku son wannan suna mu kira shi da shi, ya fito ya janye kalmar cewa ɗan zina ne da kuka samu har kuke ta yaɗawa. A bakinsa suka ji, ko ba bakinsu ba ne? Oh, wato wanzami ba son jarma ko? Shi ya karantar da su, shi ya karantar da su. Saboda haka mu kuma mu ba ma tsoronsa. Mu a wurinmu ba waliyi ba ne, bai ma kama hanyar walittaka ba. Don mun san waliyai, mun san waliyai. Yawa, waliyai ba sa son duniya, waliyai suna gudun duniya, waliyai suna gudun duniya, ba sa son su tara ta, in an ba su maƙi suke yi. Mu mun san su. Kar a yi mana ta Abdul Jabbar, haddan neman tuwo, haddan neman abinci, ko ba ga Abdul Jabbar ya gaya musu ba? Ya ce shi ba da a burge shi da haddan neman tuwo ba, haddan neman abinci. Gangaran, ba ruwanmu da gangaran ɗinka. In ba ka son aibanta ka, me yasa ka aibanta wani? Akwai muna wanda ya wuce da ka ce mutum ɗan zina? Ba shi ne malaminsa ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Zan ba da misalai da ayoyi wanda shehi ya fassara su, duk duniyar musulmi ba wanda ya taɓa fassara su haka. Duk duniyar musulmi, duk tafsirin da aka duba za ka wannan tafsirin ba. Ba za ka gan su ba. Na ɗaya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu zalika khairun mimma yajma'un, huwa khairun mimma yajma'un. Fassarar da shehi ya wannan aya shine cewa kai manzon Allah ka gaya wa mutane su yi farin ciki da samuwanka shine su yi maulidi. Shine su yi me? To amma abun bakin ciki shi manzo Allah bai gane fassarar ba. Manzo Allah bai gane fassarar ba. A da ya gane fassarar ai da shi fara ya kamata ya fara ne. Abun bakin ciki sahabbai ba su gane fassarar ba. Da sun gane ba ya kamata ya fara yin maulidi da wannan aya. Su abun bakin ciki tabi ba su gane fassarar ba. Tabi duk malaman tafsiri ma suke fassara ba bai ta fassara duk ba su gane ba. Shehi ne kawai gane. To wannan fassara ba daidai ba ne, son zuciya ne. In kuma akwai malamin tafsiri ya fassara muna jira a kawo mana, a kuma nuna mana. Wannan fassara ba daidai ne. Kuma abun bakin ciki shine the worst part ɗin, In ya faɗi magana, almajiransa haka suke ɗauka. A kwana ta sai ka ji haka wannan fassarar haka suke, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, haka suke watsawa cikin al'umma. Sun zama kamar aku, abin da aka faɗa su maimaita. Allah ya sauwaka. Aya ta biyun da Allah ke cewa qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wasturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Eh, haka ne ƙarshen haka yake. Eh.
بل كان الله لا يجوز لهم من دون الله.
Yawa, qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Allah ya ce ka gaya wa mutanen duniya, ka gaya wa mutane, waye isa ya tsare ku daga wurin Allah in arada bikum su'an, idan Allah ya nufin wani mummunan abu ya same ku, waye sai tsare ku? Aw arada bikum rahama, ko Allah ya nufin menene ya same ku da wata rahama, wata jin kai, akwai wanda zai hana? Sai Allah ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. To wannan shine ƙarshen aya. Na gutso ƙarshen wata aya ne na dora. To wannan shine ƙarshen aya. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Sai Allah ya ce ba za a taɓa sama ma wani mutum ko wasu mutane wani waliyi majibinci da zai taimake su ba, ko wani mai taimako da zai taimake su wanda ba Allah ba. Shine wala yajiduna lahum min dunillahi waliya wala. Kaga wannan ita ce fassara duniya, to ba zai samu waliyi ba a lahira. Kaga fassara nan da yayi, abubuwan da Allah ya kore shine bai tabbatar cewa ka nemi waliyi a duniya don ka samu waliyi a lahira. Ka duba yadda ake kallaba aya, ake canja ma'ananta, a sare ta daga tari, a yi mata kwaskwarima. Abin da Allah ya kore ko shi ne shi ya tabbatar. Manzan arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Sai Allah ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. A farkon ayan da ƙarshenta duk Allah yana kore wani waliyi ne, wani mai taimako wanda ba shi ba. Amma shi kuma da ya tashi ba sai ya tabbatar da taimakon waliyi a duniya ma da lahira. Yace in baka samu waliyi a nan duniya ba, to a lahira baka da waliyi. Kaga kenan a nan duniya menene? Ka nemi waliyi, dan lahira ma ka samu waliyi. Wannan fassara Allah ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba wani malamin addini da ya taɓa fassara ta da haka. Son zuciya ne, son zuciya ne. Allah son zuciya ne, son zuciya ne. Mu je aya ta gaba. Allah ya ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To shine na ɗauko wannan aya, wasu taradduna din kenan, ila alimul ghaibi wash shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce dan yi fassarar ta ne, ku yi aiki. Manzo Allah ga ya musu, je ku yi ta aiki, Allah zai ga aikin ku, ko Allah yana ganin aikin ku, manzon Allah ma yana ganin aikin ku, mu'mini ma su ga aikin ku. Kun san abin da ya fassara? Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Yace duk inda kake manzon Allah yana ganin ka, duk inda kake a duniya. To idan duk inda mutum yake ana ganin sa, siffan wane ne wannan? Allah siffan Allah ne ya ɗauka ne manzon Allah. Allah siffan Allah ne. Kuma ba fasaran ayan ba kenan. Kuma ma ai yadda wanda ya warware kansa shine gaba ya ce wal mu'minun. Idan ya ce duk inda kake manzon Allah yana ganin ka, tunda Allah ya kawo ce da mu'minai, to kenan yake nan kenan ma yanzu duk inda kake muna ganin ka kenan ko? Kaga waƙi ya tabbatar da ƙarya ne. Ni yanzu haka abu da kake a bayan gini nan bana gani. Kuma cikin ku ne ba wanda yake gani. To ya kenan? Tunda Allah ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To ya Wallahi wannan fassara ba daidai ba ne, ba malamin tafsiri na duniya da ya taɓa yin ta. Me fassarar ayar ta gaskiya? Na farko, wannan aya tana magana ne akan sadaka. Don ayan baya abin da tabbatar kenan ana maganar sadaka ne. Wasu ka ce sadakan nan na farilla ne na zakka, wasu ka ce a sadakan nan ta kafara ce, wasu ka ce sadakan ta tsawi'i ne. Allah ce ku mu ne ku je ku ta sadaka. Sadakan da kuke yi Allah yana gani, ya sani, yana gani ne sakamako. Shi kuma manzon Allah fa me aka fassara ganinsa? Me aka fassara ganin manzon Allah? Wa ya san fassara da aka yi ganin manzon Allah? A wannan aya ne ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ganin manzon Allah a wannan aya din? Eh, an kawai mene?
Shaidawa wanda aka yi a gabansa.
Shi ne fassarar da malamai suka bata. Shi ne cewa ganin manzon Allah, muminan da suke kawo sadaka gabansa, shi kuma ya ɗauka ya raba. To manzon Allah ya gani ya shaida. Ba yadda kake aiki yana ganin ka ba, shi ba Allah ba ne. To shaidawa muminai fa shine Allah zai sa musu soyayya a zukatansu na waɗanda suke kyakkyawan aiki, ya sa musu ƙiyayya na waɗanda suke mummunan aiki, saboda suna gani a idanunsu. Sai ka ga mumini yana son mumini mai kyakkyawan aiki, mumini yana ƙin mai ɓarna fasidi, baya son sa. Wannan shine ganin mumini ɗin. Duk malaman tafsiri aka suka fassara. Amma fassarar da ya yi mata wace duk inda mutum yake aiki manzon Allah yana ganin sa, wannan aqidar su ne ta cewa manzon Allah ma Allah ne. Wannan ita ce. Ai karan duk karkata karkata akwai da suke so su dire. Aqida ce ta menene? Ta wahdatul wujud. Aqida ce. Ai a cikin da mu zo a nan gaba magana da nake cewa akwai ayyukan da sufaye ba sa yi, ƴan shi'a ba sa yi. Wannan matsala ta wata da wujud din za ta zo a ciki. To akwai ayoyi da yawa in ka bi shi, shi wannan dattijon, wannan tsohon, wallahi ba daidai ke fassara su ba, wallahi ba daidai ba. Babban matsalar da ya samu shine shi ba ruwansa tafsirin kowa na duniya. Abinda zauƙinsa ya bashi, abin da test ɗinsa ya bashi, shi ke fassarawa. Ya zama authority, is an authority. Amma kuma Qur'ani ba zai ka fassara shi da ra'ayinka ba, ba zai ka fassara Qur'ani da zauq naka ba, ba zai yi ba. Sai ka koma fassarar magabata, wanda magabatan nan wani ya ji fassarar daga wani, ya ji fassarar daga wani, har zuwa sahabbai, har zuwa manzon Allah. To amma kace kai ba ruwanka da wannan, da ra'ayinka kawai za ka fassara. To amma manzo Allah me ya faɗa ga wanda ya fassara Alqur'ani da ra'ayinsa? Man fassara alqur'ana bir ra'ayi falyatabawa maqadahu minan nar. Zalaka duk wanda ya fassara Alqur'ani da ra'ayi ne mai mazaunin sa a wuta. Qur'ani ba fassara shi da ra'ayi, littafin Allah ne, maganin Allah ne. Dole kai ƙoƙarin ka fassara ta yadda take, kar ka fassara bisa son zuciya. Saboda wannan raddi ne wa malami ko mun yi almajirin shi ma. Kowa ya je tunani akan abin da ya fito a bakinsa. Haka ne, kowa ya je tunani akan abin da ya fito a bakinsa, ya ga shin daidai ne.
Allah ya saka da alheri.
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan wata aya da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya fassara ta ba daidai ba, inda ya masa tsokaci a kai. Shin me za ku ce akan haka? Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan magabata, ya haskaka kabarinsu, kurakuran da suka yi Allah ya yafe musu. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.